السير إلى عرفة كلها موقف.
Shi kuma wannan fasali zai mana bayani akan tafiya zuwa tsayuwar Arafa, wanda tsayuwar Arafa ɗin nan shi ne babban rukuni daga ayyukan hajji. Duk abin da mutum ya rasa a ayyuka na hajji, akwai irin abin da zai iya yi cikin yardar Allah, sai ya zama sai a ɗora, sai a gyara masa hajjin sai ya gyaru. Amma ban da tsayuwar Arafa.
Na'am.
In mutum ya rasa Arafa, to bai samu aikin hajji.
Lallai.
عن أنس رضي الله عنه أنه سئل وهو يسير من منى إلى عرفة.
An samu wani Sayyidina Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce lallai an tambaye shi a halin da yana tafe daga Mina zuwa Arafa.
كيف كنتم تصنعون في هذا اليوم؟
Aka ce masa, yaya kuke yi, كيف كنتم تصنعون في هذا اليوم؟
مع النبي صلى الله عليه وسلم.
Ku ne waɗanda kuke wato a riƙe a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane lokaci kuna tare da shi. To idan aka ce ranar Arafa ta yi, kwatanta mana ya kuke yi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ne kuka zama wato ku ne ganau jiyau. Manzon Allah ya yi tare da ku, ya yi, kun gani kun ji irin yadda yake, kun gani kun ji. To gaya mana ya yake.
وقال: كان يهل منا المهل فلا ينكر عليه.
Daga cikin wato fa'idar karatun hadisi shine ko da ka ji wannan irin wato babban nakalin da ake samu daga sahabbai, kai ma sai ka kiyaye. In Allah ya kai ka, sai ka ce bari in irin yadda Sayyidina Anas ya ce sun yi haka da manzon Allah. Yawwa, yadda aka yi sai ka kiyaye. In Allah ya kai ka kuma sai ka yi haka. Sai ga an samu dacewa. Allah ya dace da mu. Ya ce ai yadda muke yi lokacin da muka zo wannan guri tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana yuhillu minna al-muhillu. Sai ya zama daga cikin mu akwai wanda kawai zikiri yake, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tahlili kenan. La ilaha illallah. Wasu a cikin mu kawai abin da suke kenan. Fala yunkiru alaihi, manzon Allah ba ya ce a ba shi za ka yi. An ji ɗaya kenan?
ويكبر منا المكبر فلا ينكر عليه.
Wasu kuma daga cikin mu sahabbai suna Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Manzon Allah bai ce masa haje da wannan ba. Ya masa inkari.
رواه الشيخان والنسائي.
Imam Bukhari da Muslim da kuma Imam Nasa'i suka rawaito wannan hadisi. Shi kenan kun ji abin da ake yi wato a tsayuwa Arafa, a shagalta da ambaton Allah. La ilaha illallah ce, istighfari ne, subhanallahi ne, Allahu akbar, duk abin da yake ambaton Allah, to shi ne abin da manzon Allah ya ce a yi a tsayuwa Arafa. Ba fili ne na hira ba, ba fili ne na gulma da munafunce-munafuncen mutane ba, a fili ne na zikirullahi. Ka zo guri mai tsarki, sai kuma ka yi kalma mai tsarki da za ta tsarkake zuciyarka. Na'am.
نعم، رواه الشيخان والنسائي.
Na'am, Bukhari da Muslim da kuma Imam Nasa'i su suka rawaito wannan hadisi.
عن جابر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Saboda haka yanzu mun ji abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai, mun ji abin da suke kenan a tsayuwar Arafa ko? Yawwa. To sai kuma wani hadisi da aka samu daga Sayyidina Jabir Ansari, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال.
Shi kuma ya samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
نحرت هاهنا ومنى كلها منحر.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ya shiga Mina, sai ce to ni na yanka abin yanka na a nan. Amma ku sani, Mina baki ɗayanta duk gurin yanka ne. Duk inda kake za ka yanka abin yanka. Ba wani guri da za a ce taƙaitacce a cikin Mina dole sai ka yi yanka a nan sannan yankan ka yi. In dai kana cikin hurumin da aka shi ne Mina, to duk inda ka yi yankan ka ran sallah, abin da Allah ya baka za ka yanka. Sa ne, raƙumi ne, rago ne, duk abin da Allah ya hore maka, inda kake ka yanka abinka. Inna kulluha manhar. Mina dukkanin ta gurin yanka ne. Inda ya Arafa, shi ma dukkanin filin Arafa Wurin tsayuwar Arafa ba ce lalle sai guri kaza ko sai ka hau kan Arafa ba. Wanda suka kallafa wa kansu sai sun hau kan dutsen Arafa. Suna hawa, suna zamewa, suna faɗuwa, suna jin ciwo, suna wani sai sun hau kan hannu dutsen nan da fara kamar an cika shi. Allah ya ce sai ka hau kan filin Arafa yana da faɗi, inda ka samu ka tsaya ya yi maka. Kuma tsaye wannan an ce in ka tsaya cikin filin Arafa, in ka tsaya daidai abin da ya daidai da ƙiftawar ido, Allah ya karɓa. Ba sai kai awa ɗaya ba, ba sai kai minti 30, ƙiftawar ido kai Allah ya karɓa. Ka samu.
فانحروا في رحالكم.
Saboda haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ce kowa ya yanka abin yankansa daga inda duk yake a Mina.
ووقفت هاهنا وعرفة كلها موقف.
Kuma shugaba ce kuma Arafa ga shi ni na tsaya a nan. Inda kuma na tsaya ɗin nan, to nan ne inda na tsaya a cikin filin Arafa. Kuma dukkanin farfajiyar Arafa ko ina gurin tsayawa ne. Kowa inda ya samu waje ya tsaya. Kar ku ce dole sai wani guri keɓantacce a cikin Arafa nan za ku zo. A duk filin Arafa baki ɗaya gurin tsayawa ne.
ووقفت هاهنا وجمع كلها موقف.
Ce kuma a cikin Mina ni ma na tsaya a nan. Dukkanin filin da kuka gani a cikin Mina nan gurin zama ne. Inda kuka samu nan ma ku tsaya.
رواه الخمسة إلا البخاري.
Wannan hadisi guda biyar suka rawaito wannan hadisi, sai dai al-Imam Bukhari.
عن يزيد بن شيبان رضي الله عنه قال:
Shi kuma wannan hadisi an same shi daga Sayyidina Yazid dan Sawban. Allah ya kare yadda a gare shi ya ce:
أتانا ابن مربع الأنصاري ونحن بعرفة في مكان بعيد عن الإمام.
Ibn Mirbahin al-Ansari.
نعم.
Ya zo mana. Da ya zo mana sai ya same mu muna Arafa a wani guri wanda yake nesa daga inda manzon Allah ya zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne al-imam, babban limami. Inda ya zauna ga inda manzon Allah yake a nan a cikin filin Arafa. Mu kuma sai muka samu wani guri can nesa da inda ya zauna. Sai muka zauna, amma shi ma cikin gurin Arafa ne.
وقال: إني رسول الله إليكم.
To sai shi wannan sahabi Ibn Mirbahin sai ya ce da su, to ni ɗan aiken manzon Allah ne zuwa gare ku.
يقول لهم: قفوا على مشاعركم.
Ina cewa da su ku tsaya a guraren da ya kamata ku tsaya a ayyukan hajji.
فإنكم على إرث من إرث أبيكم إبراهيم.
Saboda ku sani kuna kan wani gado ne na daga gadon kakannin naku Annabi Ibrahim. Saboda haka inda aka ce ka tsaya, nan za ka tsaya. Kada mutum ya rawa kai, ya tsaya inda ba a ce shi ya tsaya ba. Wannan ishara ce zuwa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayanin cewa lokacin da Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wasalam Allah ya masa umarnin gina Ka'aba. Ya gina Ka'aba ya gama, bayan ya gama gina ta, sai aka aiko masa mala'ika Jibril. Aka ce to nuna masa kuma zai tsaya wajen. Yanda mala'ika Jibril ya nuna wa Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wasalam yadda zai sa harsashin Ka'aba, bayan ya yi ya gama, haka kuma aka ce masa koya masa yadda zai ɗawafi. Ɗawafin nan da muke yi, haka Sayyidina Jibril ya koya wa Annabi Ibrahim. Haka manzon Allah shi ma ya samu yana naƙalta da koyarwar Allah daga Annabi Ibrahim. To bayan ya yi ɗawafi, sai ce to biyo ni. Jibril ya ce masa biyo ni. Suka tafi, ya nuna masa, ya yi ɗawafi, ya yi sallah raka'a biyu, raka'a ce da ake ko? To daga nan kuma sai ce biyo ni, sai ya tafi sai ya nuna masa yadda ake sa'i tsakanin Safa da Marwa. Shi mala'ika Jibril fa. Allah ne ya aiko shi ya koya wa Annabi Ibrahim yadda za a yi wannan ayyuka. Bayan sun gama, ya ce biyo ni. Aka tafi sai ya je filin Arafa, sai to kuma nan ne yadda za ka tsaya a taron Arafa. Nan ma Sayyidina Jibrilu shi ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to ga abin da za ka yi kuma na tsayawa Arafa. Nuna masa yadda ake tsayawa da kuma inda ya kamata a tsaya. An gane ko? To shi ne kuka ji wannan ɗan aike na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, fa innakum ala irthin min irsi abikum Ibrahim. Ku alhazai Ya kura ku sani cewa kuna aikata wani aiki ne wanda ya zama gado ne na kakan Annabi Ibrahim. Saboda haka ya kuma ya kiyaye a yi irin yadda ya ce a yi, irin yadda suke. Bayan wato an gama tsayuwar Arafa, sun koma da sai ya tashi, sai ya Annabi Ibrahim zuwa Mina. Ana ji ko? Aka je aka gama Mina. Kuma ya sake ɗauko shi, ya zo nuna masa yadda ake jifan shaiɗan. A wajen jifan ne sai na Ibrahim sai ya ga wato da ya zo jifan nan sai shaiɗan ya bayyana gare shi. Don ya rikita masa aiki. Saboda haka yana bayyana gare shi sai Jibril ya ce masa ɗauki abin nan, dutse guda ɗaya ka ce kai kabbara, ce bismillah, Allahu akbar, ka jefe shi. A nan sai na Ibrahim ya ɗauki tsakonkwanin guda bakwai, ce bismillah, Allahu akbar, sai ya jefa. Bisa da ya jifa nan sai shaiɗan ya gudu. Shi ne asalin wato tarihin wannan jifa da ake cewa jifan shaiɗan.
Na'am.
Sai na Ibrahim ya zo nan gurin, a nan jamara ta farko, shaiɗan ya bayyana masa, sai Jibril ya ce masa ɗauki tsakuwa ka bismillah ka jefe shi. Yana yi kuma sai ya ɓata. Ya sake zuwa sanda zai jamara ta biyu, nan ma ya sake bayyana, sai aka sake masa sake jifansa da zikirullahi. Yace bismillah, nan ma sai gudu. Har jifa na uku. Wani shi ne tarihin jifa da aka ana yi a wajen wato jamara. Mutane a dinga tsayawa wuri ko ana samun ilimin yadda ake aikin hajji. Ana nakaltarsa. So da yawa jahilci yana tasiri. Mutum ya kashe kuɗi da yawa, ya bar iyalinsa, ya bar gidansa, ya bar sana'arsa, kuma ya tafi bai san abin da zai yi ba. Wannan musiba ce. Mun riski lokacin da wato waɗanda za su je idan suka zo wajen jifan shaiɗan nan, wani zai fara jifan sai dutsen ya ƙare. Sai ya ɗauki takalmi sai ya wuce ka cika da ka. Wai shaiɗan ne ke zagi. Wani kuma ya tattaro duwatsun guda bakwai da aka ce a yi kowace a yi wannan zikirullahi ko ya tara guda bakwai sai ya ƙwace da kai da ƴaƴanka duk ku raba. Ɗan kaza kaza. Sai ta maguzawa. To kaga jahilci ya yi tasiri. Irin nan gurare, gurare ne wanda babu abin da ake so a cikin su ba ambatan Allah. Ana ji ko? Babu abin da ake so sai ambatan Allah. Ga dai wancan hadisi wanda muka ji, shugaba alaihi salatu wassalam, da aka zo tsayuwar Arafa, masu la ilaha illallah suna yi. Allahu akbar, subhanallah, astaghfirullah, manzo Allah ya ce abin da yake faɗi da kenan. Shi ma wajen jifan shaiɗan nan da aka ce ai sai aka yi manzo Allah ya ɗauki dutse, ce bismillah, Allahu akbar, bismillah mene? Allahu akbar mene? Zikiri aka ce kai ba sai ya ba ba. Ba abin da ya dace da ganin wurare masu albarka sai ambatan Allah. Ya kamata kowa ya san.
رواه أصحاب السنن وحسنه الترمذي.
Kuma Kada ka ɗauki dutse gingime ne, ka je ka fasa wani kai, ko ka tsayar wani kai. Duwatsun da aka ce a ɗauke su a jifa da su, su ma masu ne. Duwatsu ne wanda kowanne bai wuce girman gujiya ba. San gujiya ko? Gujiya. Ƙwayar gujiya. In ma bai kai girman haka ba, abin da ake so dai ka ɗauki wanda yake mai ɗan nauyin da in ka jefa zai kai ya tadda inda aka ce ka jefa, ya samu wannan abun da ake so a jefa. In ka samu wanda yake ƙasa da ya wuce ƙwayan gyaɗa, bai wuce ƙwayan gyaɗa ba, don ka jefa ba zai yi ba. Ba shi da nauyin da zai tafiya, zai iya faɗuwa kafin ya je inda ake so. Kuma so ake in ka tashi jifan nan, to in ka jefa ka dinga duba sai ka tabbatar kowane jifa ya samu wannan ginshiƙin da ake so a jefa. Saboda haka akwai buƙatar ma in ka zo jifa, ka dinga matsawa a hankali, a hankali, a hankali, kana matsawa, kana har sai ka je kusa. Ana ji ko? In kuma ka je kusa, ɗan rage rage tsawo, ka ɗan sunkuya, kada wani ya yi irin wannan bambanci ba. Ya mai da kai shaiɗan ko ya zama shi ne ka ɗan rage tsawo. Sai ka ce bismillah, Allahu akbar, sai ka wurga. Sannan sai ka tabbatar jifan nan ya dira akan wannan Al'amuran da suke kuma yanzu ma sun da dabara sun faɗa shi. Da wani al'amuri ne guda ɗaya, amma yanzu an buɗe shi ya tsawo, ya kusa daga tsawon bangon da wannan. Haka a cikin sauƙi za ka iya samu. Haka ake. Ƙananan duwatsu ne suke tare da ambatan Allah.
Ya ƙara lafiya.
Na'am.
رواه أصحاب السنن وحسنه الترمذي.
Ashabu sunani su ne suka rawaito wannan hadisi, kuma al-Imam Tirmidhi ce hadisi ne ingantacce.
عن عائشة رضي الله عنها قالت:
An samu daga Sayyidatuna Aisha, Allah ya kare ta gare ta, tace:
كانت قريش ومن دان دينها يقفون بالمزدلفة.
Qurayshawa da wanda suke kan addininsu sun kasance idan an zo tsayuwar wato Arafat suka tsaya akan Muzdalifa.
وكانوا يسمون الخمس.
Suna kiransa wato kamar jarumta ko kuma ƙarfin zuciya. In dai ba Qurayshi ne, to akwai wurin tsayuwarsa a filin Arafa, ba inda mutane suke tsayawa ba nan suke tsayawa. Wasu suna cewa ai su ne asalin 'yan Makka, Makka ta su ce, suna alfahari cewa Makka ta su ce. Saboda haka an zo filin Arafa ɗin ma, wato ba inda kowa ke tsaya nan suke tsayawa, su Qurayshawa akwai wani wurin su na musamman, saboda mu ne Qurayshawa. An gani ko? Suna jin wannan girma wannan alfahari.
وكان سائر العرب يقفون بعرفة.
Sannan kuma sauran Larabawa sai tafi wajen Arafa, amma su Quraysh suna wajen Muzdalifa. Duk da cewa ita Muzdalifa ɗin ita ma tana cikin, wato tana cikin harami. To amma kuma su a nan suke tsayawa, sannan su sauran Larabawa sai su tafi su je inda dutsen Arafa ne yake.
ولما جاء الإسلام أمر الله عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم أن يأتي عرفات.
To fa sanda musulunci ya zo, to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya umarci annabinsa, sai Allah ya umarni cewa kowa ya tafi inda farfajiyar Arafa take.
فيقف بها ثم يفيض منها.
Mutum ya tsaya a filin Arafatu, sannan kuma daga Arafatu, in an gama zuwa Arafatu ya taho kuma zuwa Al-Mash'aril Haram, ya tafi zuwa wato kwanan Muzdalifa.
وذلك قوله سبحانه: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس.
Shi ne abin da Allah ya gaya mana: ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Ai na gaya muku cewa da Quraysh in sun zo sun ware inda suke tsayawa a cikin Arafa da ma gurinsu daban, gurinsu daban. Saboda mu ne Qurayshawa, mu ne kabilar da manzo Allah ya fitar a cikin mu. Saboda haka suna cikin mutane sun fi kowa. Akwai wani nau'i na jiji da kai. Ana fahimta ko? To wannan abin Allah yake so ya rushe. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس. Ku Quraysh, kada daga yau wani ya ƙara ware wani guri ce wannan gurin Qurayshawa ne. A ku tafi da kowa ke tsayawa. Taron Arafatu taro ne wanda Allah ya ce yana so ya ba da wani misali ne yadda za a taron alkiyama. A taron alkiyama akwai wanda zai ce da wani guri nasa ne shi saboda shi ɗan ƙabila wani ne, ɗan ƙabila wani ne. Wa yake magana wannan ranar? Ce to ranar Arafatu Allah ya ce wata rana ce wadda nake so in nuna wa al'ummar duniya cewa wani share fage ne, wani misali ne irin yadda taron kiyama zai kasance. Saboda haka Allah ya ce a ranar Arafatu nan kada wanda ya zo masa duk da baraka, soja ne kai, ɗan sanda ne kai, a ɗan sarki ne kai, mai rawani da alkyabba, wani duk abin da kake gadara shi, kake takama shi na kayan ɗamara, kayan sakawa, in ka zo filin Arafa ka je ka tsare ka cire shi, ka sa zani na waje kuma kana bawa gona. Bawa ne kai gaban Ubangiji inda kowane bawa yake ma haka yake. Duk abin da kake saba kake sakawa a garinku na alfahari da jin girma, to Allah ya ce a yi shi a nan. Ka zo ka zama bawa, ka zama sawasiya.
Gabana kamar abin da ake tare da shi. Shi ne Allah wani gyara. Ko kuma shi wanda kun ware wani guri kuce sai ku, to ka ku saki. Kuma a fi musu su ba ku sake wala. Kuma ne ba gafara Allah wannan abin da kuma sai ai mun da shi mun san wannan mu ne kaza mu kaza wurin mu daban. Za mu ware to wannan abin da kuke kun Allah da haka yake ba ku ce mu ne Allah ya gafarta. Kar ku sake ba. To an ji hikimar taron Arfa.